Damuwa ta kashi na 58. Bismillahir Rahmanir Rahim. To ba zan ƙare akan wanda nake masa kullum ranar duniya. Da kyau uwata ba na kowa ba. Murmushi ne tare da miƙewa na shige ɗaki na canja kaya zuwa riga da zani na atamfar English. Na ɗora ƙaramin hijab tare da gyale madaidaici. Na goga humra tunda yau ba mai yi min ƙorafin saka turare in zan fita. Glass mai kare hasken rana na sanya na fito janye da turare babba wanda tsarabar Hajiya ƙarami ke ciki, sai purse ɗina wanda na jefa babban waya ta riƙe a ɗayan hannuna. Takalmina mai ɗan tudu ne, motsa kai mama ke yi cikin yabawa shiga ta. Dariya ne kaɗai na iso gabanta na sunkuya. Ta tofa min addu'a a fuska, na miƙe bayan na sumbaci kumatunta ta gefen dama. Allah ya tsola idon maƙiya da maƙiyi akan uwata. Maƙiya da maƙiya Allah akan ki uwata. Amin mama nan. Ina fitowa na hangi motar anko, sai na dawo zaure da sauri saboda bana son ya ce zai kai ni. Sai da ya wuce sannan na fito na samu abin hawa. Drop na ɗauka, muna isa ƙofar gidan na hangi Salma da wata sa'a ta suna tsaye. Wannan umarci mai na fefe latsa suka juyo na fito, aikam ta taho da gudu. Tamkar yarinya karama ta rungume tana tsalle. Sai lamarin ya bani dariya na murmusa. Anti Dija, ashe da gaske zaki zo? Eh mana, da fatan na same ku lafiya. Alhamdulillah, kin iso lafiya? Lafiya ƙalau. Ga tsarabar takwaran nan ki bata tare da miƙa dubin gaisuwa gare ta. Ke ma ga naki ba yawa. Anti, umra kika je ne? Murmushi ne mata kawai na koma cikin napep ɗin. Sai saurin riƙe min hannu na sauko ina kallon idanunta ta langaɓe kai. Anti, ki haƙuri ki zo mu shiga ki gaida Hajiya da takwararki. Salma, ina sauri ne, next time zan shiga. Anti, na san dalilin ƙin shigar ki saboda Anti Zainab ce. To ki taho mu je dan bata na yau kwanan ta 5 da tafiya Lagos. Ware idanu ne ba tare da na furta tambayar da ke raina ba. Na jin wurin da ta je. Eh anti, wallahi wayan gari muka yi ta turo Hajiya saƙon tana can, alhalin ba dangin iya ba na baba a can. Ruɗin duniya ya mata jagora ta tafi ta bar yarta wacce ko isa yayi ba ta yi ba. Dalilin da ya sanya yarinyar ciwo kenan. Ɗazun na Hajiya da ya Aliyu suka dawo kai ta gidan likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da na ambata cikin raina. Sai na kalli mai napep na ce, malam dan jira ne, yanzu zan fito. Ba komai Hajiya, shiga ina jiran ki. Godiya ne masa na bi bayan Salma wacce ta isa wurin ƙawarta tana mata magana bayanin wace ce ni. Ta kuma matso ta gaisa da ni cikin girmamawa. Suke sallama da Salma muka nufi cikin gidan, ita kuma ta wuce, dama rakiya ta mata. Cikin sallama na shiga gidan, ba kowa a tsakar gidan sai ihun Hajiya karama ke tashi. Rintsa ido ne cikin jin rashin daɗin kukan. Masauki Salma ta yi min a babban falon na zauna a ɗarare saboda yadda gabana yake faɗuwa. San bana fatar haɗuwa da Aliyu da gamuwa da ɓacin rai na tijara hajjiyarsu. Takun da na jiyo a bana ya sa na waigo, Aliyu ne sanye da dogon wando da vest fara sol, hannun shi riƙe da ƙaramin kofi yana motsa, bisa alamu daga kicin ya fito. Cak ya tsaya kafe da ido, na kauda na gefe tare da cewa barka da warhaka. Bai amsa ba, ya tako zuwa tsakiyar falon ya soma kiran hajiyar shi. Sai ga ta fito, Salma biye da ita. Hajiya karama na sake botsarewa tana ƙulla ihu a hannun Salma. Hajiya, ga kamin ki bata, na tsaya ya huce ni. Ali ya furta cikin nuna tamkar bai ganni ba. Salma ba ta dan na gaji da iskancinta. Yarinyar tunje take kuka ta ki bari na samu barci, to wallahi ko uwarki bata isa na barci ba, yar fitina kawai, to wallahi sai dai ki ci kanki da kanki ba dai ni ba. Hajiya ki haƙuri, yarinya ce bata san bacin rai ba. Ali ya sake ambata a hankali. Zamuwa ne daga kujerar nace, mun yi ni lafiya Hajiya? Wani kallon kaskanci ta wulla min ne saurin ɗauke kaina tare da gyara zama. Me kika zo min a gida, tauraruwa mai wutsiya wacce ganin ta ba alkhairi ba? Daram zuciyata ta harba saboda sunan ya soke ni. Hajiya don Allah ki zan ci kashin babban ubanki Salma, duk na san iskancin daga gare ki ne, to wallahi maza ki fitar min da ita a falo ko ran ke fi dare duhu, so kuwan banza kawai mara kishin yan uwanta na jini. Tashi na cikin takun ƙasaita wanda ya ziyarce ni ba tare da na gayyato shi ba. Na isa gaban Salma da ke aikin jijjiga Hajiya karama, ta kuma ƙi yin shiru, amsarta ne ta tsira min idanu, sai ta tsit tare da lafiya a jikina tana goga fuskanta da hawaye da majina suka bata a saman gyalena. Baki na kai kunnenta ina mata magana wanda ba mai ji sai ni da ita, inda nake rarrashin ta tare da bata haƙuri tamkar yadda na ga masu 'ya'ya na yi wa yaransu idan suna rigima. Ajiyar zuciya ta ta saukewa. Na ɗago na kalli Aliyu da ya jagale yana kallon mu, na sauke masa murmushi tare da mai da kallo na kan Hajiya na ce, ki haƙuri, ban zo don komai ba sai saboda takwarar Hajiya Inna, amma tunda kin gaji da rainanta zan wuce da ita, mu ba za mu taɓa gajiyawa da jinin mu ba. A gidan uban wa za ta zama jininki? Tur da wannan kalami naki. Ita yar halasce ba yar gaba da fatiha ba, don haka maza a je min jika ki inda kika fito, yar kwararo kawai. Kulle idanuna na buɗe ina jin jijiyoyin kaina tamkar za su tsinke. Kallon Aliyu ne kansa sunkuye, sai na juya na soma tafiya ba tare da na ajiye yarinyar ba. A fusace janyo kafaɗata na juyo ba shi ta ɗaga hannu za ta mare ni. Ali ya riƙe ta tare da cewa Ba girman ki ba ne Hajiya, tunda ta ci ta gani, to ki bar mata ita su tafi domin ki samu barcin da kike buƙata. Aliyu, zan ci maka mutunci wallahi ka sake furta wannan kalma. Idan kuma ka ce wasa, to ka sake yunkurin hana ni dukan yarinya ina ƴar kwararo kawai mara galihu. Hajiya Aisha, Hajiya Asiya, ya ishe ki. Na ambaci sunan kai tsaye cikin fushi tare da nuna ta da yatsa. Maza ki min duka shine zan yarda cewa ke ɗin cikakkiyar 'yar gaba da Fatiha ce. Hajiya karama na cilla mata, ba dan ta yi saurin cefe ta ba tabbas za ta faɗa ƙasa. Ban kula da kukan da yarinya ta fashe da shi ba, na ɗauki fas ita na fice. Ban ko ganin gabana da kyau, ina shiga na ɗin na fashe da kuka. Salati mutum mai soma rafka yana tambaya na dalilin kukan, ban amsa masa ba. Gana kai kunna na ɗin muka bar wurin. Hajiya, ki haƙuri don Allah, yanzu gidan gonar za mu tafi ko inda na ɗauko ki zan maida ki? Mu je gidan gonar, ai zaka iya jira na ko? Na ambata cikin tsaye da kuka. Eh Hajiya, na gode. Girman ki ya zarta Hajiya. Ya yi zarta haka Hajiya. Kai da kai gefe ne ina jin addu'ar tafiyar da kunci a cikin zuciyata. Tarƙa shi, ashe haka masu nasaba irin nawa ke fuskantar ƙalubale. Haƙiƙa mahaifan da suka sila zuwan mu duniya ta wannan hanya ba su mana adalci ba. Ba zan aibata ki ba Hajiya Asiya, sai dai na barki da sarkin da baya barci ya saka min tijarar da kika yi min. Har muka isa gidan gonar raina babu daɗi duk da addu'a da nake ta ja. Iso na nema aka yi min zuwa wurin abokin kawu, yana gani na ya taho da hanzari ya bani wurin zama na zauna ina gyara yanayi na zuwa walwala. Hajiya Khadija ce, ai tun ɗazun mamanki ta sanar min zaki iso. Afuwan aminin kawu, na tsaya a wani wuri ne. Oke, ba damuwa, to mu je ki ci gaba da to mu je ki ga ci gaban da muka samu a cikin sati 3 zuwa 4 da soma aiki na. Bayan shi na biye ta nuna min wurare, hakika na yaba masa domin an samu ci gaba matuƙa fiye da sadda muka kawo ziyara. Wurin ɗawisu da talotalo na lalace suna ta buɗe min jikinsu ina duba su cikin nishaɗi. Na sami mintoci 30 sannan na musu sallama, suka haɗo ni da ƙwai tare da kayan marmari har da yanka min talo-talo da zabo saboda nuna son cin naman su. Tsaf suka gyara min har wajen mai Napep Alhaji Gali ya rako ni tare da wasu cikin ma'aikatan. Muna tafiya mai Napep ɗin ya kunna karatu Alƙur'ani. Sai na sake shiga nutsuwa, amma ihun Hajiya ƙarama ya kasa daina amsa kowa a cikin kunnuwana. Sori ta kwarata, na ambata tamkar ina kallon ta a gabana. Hajiya, ai ta haƙuri, haka wasu suke ba sa tauna kalami kafin su furta. Na gode da kulawa ɗan uwa. Ba komi, magana mai daɗi ai sadaka ce. Murmushi ne tare da yarbawa hankalin shi. Sai na ji ba zan sanar da mama komai ba saboda bana son a raba yarinyar nan da dangin mahaifiyarta, dan na ji ana faɗar dangin nono sun ba wa 'ya'ya kulawa. Duk da akan Hajiyar Aliyu na musanta hakan. To muna isa gida na fito na biya mai Napep haƙƙin cikin mutuntaka, ya ta zuba godiya, ya fito riƙe da kare ɗin ƙwan ya kai min har cikin zaure. Na shiga cikin gida na samu leda na ɗiba masa tare da kayan marmarin. Ya tafi yana min addu'a samun zuri'a na gari domin ɗaukar shi ni mata aure ce. Yadda na so ɓoye mama damuwa ta sai da ta gane, don haka ta matsa min sai da na sanar da ita abin da ya faru. Ai kam ta hasala ta soma faɗa tare da cin alwashin ana idar da sallar magariba za ta tafi ta samo ta amso Hajiya ƙarama. Ina son fahimtar da ita illa aikata haka, amma sam ta ki saurare na. A ƙarshe ma sai ta zari gyale ta fice tana bani umarnin kula da gida. Tagumi na zabga, raina babu daɗi. Ina nan zaune na tsinkaya ana buga gidan, na tafi na buɗe. Ali ne tare da Salma, hanya na ba su suka shigo zaure. Na kalle su a karo na biyu. Salma ta soma magana cikin kuka. Anti, don girman Allah ki yi haƙuri, ban zaci haka Hajiya za ta tozarta ki ba. Da ban matsa miki sai kin shigo kin gaisar da ita ba. Ya wuce dai Salma, wannan ai gaskiya ta ambata min, asali na ne ta tisa min shi sa in gane bambancin sa. Hajiya karama sai dai kaddarar bata sai in gane bambanci na da Hajiya karama, sai dai kaddarar bata wuce bata wuce kan kowa. Khadija ki haƙuri don Allah. Kallon shi ne na 'yan sakwanni na gyaɗa kai. Ba komai fa Aliyu, na gode da kula, sai an jima ku. Ina ambata haka na shige cikin gida, kuka na son kubce mu amma na daure ban yi ba. Saboda ya kamata na gane ba komai ne zan zubdawa hawaye ba. Wannan kenan. Muhammad Muhsin, ba na son zancen wofi, ni ne zan auri wacce kwa so juna. Ina tunanin ka ya shiga ne, ni fa uba nake a gare ka, ba aboki ba ko yaya. Ba ma ka ce Sa'ad ba kaninka sai ka zarto kai tsaye kaina ba kunya balle kawai cin yi min zancen wofi. To tun wuri ka fita idanuna tun ban saba maka ba. Abba, don Allah ka amince domin kai ne nake hango samun kwanciyar hankalinta a gidanka. Domin Sa'ad bai da lokacin mata, ka san da wannan matsalar tashi. Sai ni ubanka na mamajo ko nake da lokacin mata. A'a Abba, kada ka juya min manufata, wallahi na rantse da girman Alƙur'ani baka cikin aikin sabo ta wannan sigar. Ni dai burina ka fahimce ni ka amince auren Khadijatu. Tana da nagarta wanda za ka yi alfahari da zama da ita. Shiru Abba yana ƙare fuskar Uncle kallo yayin da ya ƙara cewa ya soma kai ya motsa kai tare da koma jikin kujera. Na juya a hankali ba tare da ya furta kalma ba domin ya rasa ma me zai ce. Please Abba na, shike na amince, ta shi ka zauna.
Ina son magana da kai akan tafiyar ɗan uwanka Sa'ad. Ya san da topic ɗin dan bai da lokacin shiririta. Wallahi Abba, ban san komai ba, dan a bakin Momi nake ji, ita ma Murjana take sanar da ita bayan ya tafi. Sa'ad har yanzu ya kasa girma da aikin shirme ko? Ayi haƙuri Abba. Wannan dole ne, sannan ba kowa yake sake haukata maka dan uwa ba sai Hajiya Rashida. San bata san inda kanta ke mata ciwo ba. Ta matsa sai ya auri Munaya. Na ce tunda baya son lamarin, kar ta sake masa magana. Da na wuce ta uzura mashi har sai ya bar mata ƙasar. Da na wuce sai ta uzura masa har sai ya bar mata ƙasar. Abba, ina ya tafi? Don ko na kira shi ma bai tafiya. Morocco wai samo ilimin tafsiri, ma'arufa da sira. Zan je da dawo da shi ya sami ilimin a gida Najeriya. Ga manyan malamai na ta ko ina Allah ya ba mu. Yi zaman ka, da kanshi zai dawo. Na san ta inda zan bullo masa tunda hakan ya zaba. Ita kuwa Hajiya Rashida hukuncinta ba zai mata daɗi ba akan maida min da yara da ta yan nanaye. Suwa kenan? Munaya da Jalila mana, sun koma tamkar 'ya'yan kafirai, wai har da shaye-shaye Munaya ta soma, kuma har a gidana saboda ta raina min hankali. Babban takaici na ma shiga jirgin da ba nata ba da ta yi akan aurenka. Shiga shirgin da ta yi da ba nata ba akan aurenka da yarinyar nan. Ta ishe ni tsayar matsiyata ne, wai ka in sa ka auro ta. Me da me dai, abu dai haka dai har da kazafi. To hankalinta ya kwanta tunda ba za ka aure ta ba. Abba, ka yi haƙuri, wallahi halin momin ba sabon ka ba ne ba. Ka san yadda kake labar ladabtar da ita cikin kallon idanu kawai, sannan tsanarta ga talaka wannan a jininta yake tun fil azal. Musin a yanzu wuyanta ya riƙa san ba ta shakkan ko gaban 'ya'yanta ta faɗa min magana duk da ya zo bakinta. Shi yasa Munaya da Jalila suka samu damar zuba iskancin su inda bana gari, labarin komai na zuwa min ta wurin Murjana. Don haka ana gama bikinta zan tura Hajiya gidansu ta yi karatun zaman gida tsakanin 'ya'yan cikinta. Wataƙila ta da hankalinta ta gane inda ke mata ciwo. Sannan tsanar talaka da take kirarin insha Allah talakan nan wata rana shi zai taimake ta. Allah ya amince hakan. Kuma Abba, ka yi haƙuri, abin da baka yi farkon shi ba to kada ka yi ƙarshen shi, wato wasa da aure da kuma girman ku. Ai Hajiya Rashida bata san wannan yakanan ba Musin, shirme kawai da hasada su ne abin da ta sani. Abba, abin da za a yi, ka bar min maganar su Jalila, zan tsawatar musu, insha Allah za su gyaru. Musin, aure zan yi musu tare da Murjana. Ina buƙatar ganin iyayen manemansu a satin nan. Ka sanar musu da wannan saƙon kawai, kuma a gaban momin su. Kafin Uncle ya sake magana, Abba ya miƙe shige toilet da ke cikin office ɗin shi. To fa, ana wata ga wata. A gaskiya Abba, ka haɗa ni da babban aiki. Jin Abba ya jima bai fito ba, sai ya gano ya sallame shi ne. Murmushi tare da ficewa. Tafiyar mintoci 45 ya kawo shi bakin gate ɗin dan fatsetsen gidan. Yayi hon, mai gadi ya leƙo tare da komawa ya buɗe masa. Yana yin parking ya jiyo da sautin kiɗa a gadin. Direct can ya nufa, ya samu Munaya da Jalila suna korar ruwan lemu da suka gauraya da sinadarin maganin tari mai saka maye. Sai suke tamkar yan club. Tsaye yana kallon su baki buɗe, tsawa ya daka musu suka tsaya cak. Jalila ta kashe sautin, hannu ya nuna wa ƙawayen suka wuce da sauri. Ya kalli Munaya da ke ta karkaɗa jiki na rashin kunya ya ce, "Kun ji kunya, ruɗin duniya na son kai ku ya baro. Don haka wannan shi ne na ƙarshe da zaki sake jagorantar tasu a gidan nan. Ke kuma Jalila, ki ci gaba da biye mata kuna aikin rashin nutsuwa, domin ita ce ta ɓata ki saboda shaye-shaye. Ba komai ba ne su a gidansu." Musin ne kake zagi da tijara? To Alhaji zai dawo na ji dalilin haka. Ba ruwan Abba, Momi na zo sanar musu da saƙon fitar da miji ne tun fushin Abba bai hau kansu ba. Kuma ya ce cikin satin nan sanar da maneman su yana son ganin mahaifansu. Au, ta nan ya bullo? Ga gotai gotai can ya ce a daina matsa masa da zancen aure, amma ko kunya ya aiko maganar saƙon aure ga yarana. To ka koma ka sanar masa ba su gama balaga ba har yanzu. Yara ne, dan ko koyon girki ma sai sun iya. Koyon girki ma suke sai sun iya, zancen auren su zai tashi. Idan ya aura musu masu faskaren itace ko yan garuwa, za su kammala balagan can da koyon dafa abincin ai. Ka ci ubanka Musa, rashin kunya ka zo kai min kenan. Ni ban san kitififin da ya janyo ka dawo hulɗa da gidan nan ba ma. Me yasa ba za ka ci gaba da fushi da lamari na ba? Ka tafi ka karata da iyalinka, yan uwan juna, tare da shegiyar Dija ɗin nan da kyau kamar aljana. Wallahi haushi take bani, ji nake kamar in tafi na kasata ma. Momi, kin tabbatar shegiya ce? Yo kai da baka sani ba da ake maka rufa rufa, amma ni na haɗu da magana ɗisa har gida ta zo ta fesa min. A zatanta ni na duka na haife ka domin na hana ka aurenta. Waye ita? Makwaɗaiciyar matan Malam Hadi mana, kishiyar uwar karerin da Dija ta sama. Sunanta nake son na ji Momi.
Wannan ƙazamar ramemme mai kama da allon sha. Inda take kowa ni na ma manta sunanta. Har gida ta zo ta kawo min rahoto, bakinta na buga wari. Tamkar masai. Yau ta zo neman ɗauke ta aikin wanke-wanke dan ta ji daɗin kawo min gulma. Dan ta ji daɗin kawo min gulma. Na kore ta dan bana harkar talaka masu neman na kaiwa bakin salati. Momi, kina shirin ganin mamaki ganin idonki. Musu, idan ka cika ɗan Alhaji Abdulrahman.